Khadija sunanta Fatima. Da haka su ne suka reni ita Khadija har ta taso. Allah ta'ala ya yi mata baiwa da kyawawan ɗabi'u na makarimul akhlaq. Kuma kamar yadda tarihi ya tabbatar cewa gidansu sun taso ne suna bin addinin Annabi Ibrahim, ba wai suna shirka ba ne kamar yadda waɗansu suka yi ƙoƙari su nuna. Da haka ita Sayyidatuna Khadija ta taso akan wannan hanya, kuma ta gaji dukiya. Ita mata ce ma'abuciyar dukiya da karamci da kuma taimako da take wa al'umma ga baki ɗaya. Wannan ya sanya ya zamo ta shahara a cikin mutanen Makka saboda abin da take na karamci da kuma abin da take yi na ainihin taimako da kuma karɓan taimaka, wato karɓan baƙi da kuma yi musu hidima. Wannan ya sanya ya zamo hatta malamai na Yahudawa sukan zo gidanta na musamman, kuma takan karrama su, takan ainihin taimaka musu. An ce wata rana tana tare da ɗaya daga cikin wayannan malamai na Yahudawa, ahlul kitab, sai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya wuce. Sai shi ɗaya daga cikin wayannan malaman sai ya ce mata, ga wani saurayi can matashi, haskensa ya wuce ta wannan wuri, ko za su ki sa a kirawo shi? An ce sai ta tura ɗaya daga cikin baiwarta, sai ta tafi ta ce, ya sayyidi, ta samu manzan Allah ta ce, ya shugabana, shugaba ta ce ta aiko ni in kira ka, tana son ta ganka. To ko mun san manzan Allah ɗabi'unsa ɗabi'u ne na makarimul akhlaq. Haka sai ya amsa wannan kira. Da ya zo ya shiga gidan Khadija, gidansu, ya same ta da baƙi haka, suka gaisa. Sai ta ce ma wannan malam Yahudi, wannan shine kake magana kai? Sai ce, eh, shine. To a wajen sai ya maganganu akan manzan Allah, suka gaisa, manzan Allah sai ya fita. Sai yake cewa daɗi da tsarkaka da alkhairi ya tabbata ga duk matan da ta zamo wannan shine mijinta, ita ta zame mishi mata, domin wannan shine albarkan duniya da lahira da ɗaukakan daraja na duniya da lahira. Sai ce ya yi bayani akan manzan Allah. To daman tun kafin lokacin labarin manzan Allah ya bazu, sananne ne, mun sani tun yana ƙarami an san wane ne Muhammad, ɗabi'unsa da halayensa da abin da ya kama da haka. Sananne ne, an sanya mishi suna Sadiqul Amin, wanda ya shahara da wannan sunan a cikin garin Makka tun yana ƙaraminsa. Zaka ita sai da tuna Khadija bai koyi gare ta ba irin ɗabi'u da halaye na shi manzan Allah. Zaka sai ya zamo Allah ta'ala ya sanya mishi, ya sanya mata son manzan Allah, tana son shi. To har lokacin da wannan malami yake mata bayani cewa wannan shine zai zamo annabin ƙarshe, kuma Allah ta'ala zai ba shi nasara akan dukkan addinai ga baki ɗaya. An ce sai da tuna Khadija sai ta ƙara son manzan Allah, sai ta ji tana son shi, har ma daga cikin ainihin bayinta akwai Maisara, wanda yake shine kadiminta kuma ainihin amininta a dukiya. Ya taɓa ba ta shawara inda zai yiwu ta nemi shi manzan Allah ya zame mata ainihin ya mata kasuwanci, saboda yadda gaskiyansa da amanansa da alkhairinsa kullum yana daɗa bayyana. Kuma shi Maisara yana ga cikin waɗanda suke bayi da suke son manzan Allah tun a wancan lokaci. Da haka ya zamo cewa ta nemi manzan Allah ta masa tayi ko zai yarda ya zamo daga cikin wanda za su yi mu'amala na kasuwanci, inda ya yi mata ya sayar mata da kaya ya zamo sun raba riba. A wani ruwa kuma aka ce shi Abu Ɗalib lokacin da tsufa ya kai mashi, kuma ga iyali, kuma dukiyansa ta ƙare, har ma wani fari da aka yi ya zamo cewa mafi yawan dukiyansa ya tafi wajen abinci da hidima da sauransu. An ce ya kira manzan Allah ya ce, me zai hana mu je mu nemi ita Khadija ta baka wani abu na kasuwanci ka rinka mata, tun daga yadda take harka na kasuwanci da makamantansu, tana biyan duk wanda ya mata ainihin ya yi mu'amala da ita na kasuwanci, suka raba riba. Kaga sai ya zama an samu sauƙin wani. Ana haka sai ya dace da ita ragaba na ita Khadija, sai da tana Khadija. An ce sun zo, sai tana Khadija ta nemi a yi mata bayani dangane da shi manzon Allah da kuma yadda kasuwancin zai kasance. An ce a wannan lokaci sai zama aka yi bayani, bafanin manzon Allah suka yi bayani ga yadda suke son kasuwancin ya kasance, amma bari a nemo shi manzon Allah sai a ƙara daddalewa da shi. Wanda a nan Abbas ya fita ya je ya nemo manzon Allah, bai same shi ba sai a wani wadi da ake cewa Wadil Hira. Na je samu manzon Allah yana kwance ya lulluɓa da mayafi, sai ga wani ƙaton kumurci akan manzan Allah. Lokacin manzan Allah ba a bashi annabta ba. An ce sai ya zare ainihin makaminsa, wato ya zare takwabi yadda faru wannan shi maciji ɗin. A nan ne macijin ya buɗe bakinsa ya yi kan shi Abbas. A nan Abbas ya faɗi, sai ya yi magana da ƙarfi ya ce, yabna akhi adrikni, ya kai ɗan ɗan uwana zo ka taimaka mu. To an ce wannan magana da shi Abbas ya yi, manzo Allah ya farka ya buɗe kansa, sai macijin na ya ɓace kamar ma ba a yi shi ba. Sai manzo Allah ya ce, ya bafa, me ya faru? Sai ya ce, ai na zo neman ka ne, sai na ga wani ƙaton kumurci a kanka, shi yasa sai na zara takobi, sai na ga zai rinjaye ni, shi yasa na yi wannan kira akan ka zo ka taimaka min. Sai manzo Allah sai ya murmushi, sai ya ce, ya baffa, ai ba maciji ba ne, wannan mala'ika ne daga cikin mala'ikun Allah.
صلوات الله على محمد وآل محمد.
Wanda Allah ta'ala ya wakilta shi gare ni, aikinsa shine ya rinka gadi na dare da rana daga dukkan wani abu, kuma na yi magana da shi ba ɗaya ba biyu ba, gaba da gaba. Shikenan suka taso suka zo gidan Khadija. Manzo Allah ya samu sauran baffaninsa a gidan suna zaune. Aka gama tattaunawa, a nan ne sai ita sai da tana Khadija tana so ta gwada manzan Allah, sai ta tambaye cewa, to ka iya mu'amala da raƙumi? Ka iya sa kaya akan raƙumi? Ka iya hawan raƙumi? Sai ya ce mata na'am, eh. Sai ta ce wa Maisara, je ka ka ɗauko raƙumin nan saboda mu ga yadda zai yi da raƙumi.
An ce sai Maisara ya zo ya je ya taho da wani raƙumi, ingarmar raƙumi, wanda yake ba kowa yake tunkaran inda raƙumin yake ba. Sai ya zo ya kawo manzo Allah. Yadda bafanin manzan Allah su Abu Talib da Abbas suka ga yadda raƙumin yake yi, sai suka ce wa ita Khadija, ya za a yi ki kawo wannan raƙumin da shi ne za ki gwada ɗan ɗan uwanmu? Babu wani raƙumin sai wannan. Wannan ai mun gan shi kaman raƙumi ne wanda yake mai faɗa. Sai manzo Allah ya ce musu ba komai. Shikenan manzo Allah ya tashi ya fuskanci wannan raƙumi, sai ya ɗaga hannunsa haka yana mishi magana. Sai kawai suka ga raƙumin nan ya durƙusa yana sumbantan ƙafafuwan manzan Allah. Sai ya yi magana da manzan Allah kuma duk suna ji. Sai ce, wane ni a ce na yi taurin kai a gaban shugabannin manzanni? Ya ce ai ba dai shi ba. Ya yi magana da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna ji, har sauran mata da suke tare da Sayyidatina Khadija ya ce kai, wannan sihirinsa yana da girma. To a nan sai ta ce lalle kalla, wannan ba sihiri ba ne, wannan aya ce daga cikin ayoyi da yake nuna matsayin wannan mutumi a cikin. Da aka sai ya zamo aka kulle yarjejeniya inda manzon Allah ya tafi wannan kasuwanci, wanda mun san tarihi ya tabbatar mana tunda sai da tuna Khadija ake fita mata da kaya, ba a taɓa samun riba kamar wannan fita da manzon Allah ya yi ba. A wannan ayoyi da daman gaske mu'ujiza sun bayyana a tafiyansu, wanda manzon Allah ya ƙara wato Allah ya ƙara nuna wa mutane cewa fa shi manzan Allah fa zaɓaɓɓen Allah ne, kuma ba bai zamo daidai da sauran su mutane ba. Don an ce a cikin tafiya na akwai Abu Jahal, tawagan Abu Jahal. Daman Larabawan za su yi tafiya, to duk wanda za su yi tafiya za a haɗu sai a tashi. To shi Abu Jahal saboda tsananin gabansa da manzan Allah, to baya tafiya tare da a runduna ta manzan Allah, sai shi ya yi gaba. Wancan akwai inda suka je ma suka samu rijiya da suka ebi ruwan da suka iba, sai ya zamo suka toshe rijiyar da ƙasa da duwar watsu, cewa in manzan Allah ya zo to da shi da tawagansu za su rasa ruwa, sai ya zamo sai su mutu. Har ma ya ajiye wani bawansa ya ce ga kayan abinci nan da ruwa, ka zauna har lokacin da za su zo, ka zo min da labarin mutuwansu da irin wahala da suka sha, ni kuma na alƙawari zan yantar da kai kuma zan aurar maka da duk matan da kake so a maka. Shi kuma bawa ya ce ya ji ya gani, ya nemi waje ya laɓe. Tawagar manzo Allah suna zuwa, suka zo babu ruwa, kuma dama waje ne zango, daman a da matafiya suna da zangonni inda nan za ka zo a ƙara guziri a ebo ruwa a yi gaba da sauransu. Suka zo babu ruwa, hankalinsu ya tashi, suna ganin lalle to yanzu kan halaka ne. Aka je aka faɗa wa manzan Allah, manzan Allah ya zo wannan wuri ya ga rijiyar duk an ciccike ta da ƙasa. Wancan sai manzan Allah sai ya daga kansa sama sai ya addu'a, kawai sai aka ga duwar watsu suna fitowa daga rijiyar nan da ƙasa, sai ruwa na ƙulƙulowa nan ga baki ɗaya. Suka sha, suka shayar da dabbobinsu, suka ebi guzi. Shi wancan bawa yana fake yana kallo, har ya je ya sanar da shi Abu Jahal, wanda ya ransa ya ɓaci saboda ainihin hasada, ya ce masa ya ɓace da gare shi. To anan suka ci gaba da tafiya, sun je wani wadi inda a nan ma wani maciji ya fito musu. An ce Abu Jahal saboda raƙuminsa ya razana sanda ya kayar da shi har ya suma a wannan wurin. Haka da ya samu aka ɗauke shi. Sai suka ce to su yi shiru, su yi kwanta, su ɓuya, kada su faɗawa manzo Allah su ga cewa In manzo Allah ya zo da tawagansa, zai zama wannan macijin zai gama da su. To haka nan ma suna nan, manzo Allah suka zo wannan wuri. An ce Abbas ya yi ƙoƙari ya wuce, ya ce ya wuce ya soma shiga wannan kwazazzabo din, sai manzo Allah ya ce masa ya dakata. Sai shi ya shigo wannan kwazazzaban, inda wannan kwazazzaba, wannan maciji ya fito wa manzan Allah, sauran suna gani. Sai ya magana da manzan Allah, inda ya ce ya musulunta ne, shi aljani ne, amma ya musulunta a hannun Annabi Ibrahim, kuma Annabi Ibrahim ya tabbatar mishi zai gamu da manzan Allah a wannan wuri, shi yasa yake dakon manzan Allah a wannan wuri. To shi ya gode wa Allah tunda Allah ya sa yau ya gamu da ainihin manzan Allah, to shi kan burinsa ya tafi. To nan an ce wannan maciji ya yi alƙawarin manzan Allah ba zai sake bujuro wa matafiya a wannan wurin ba, sai ma sai ya tafi. Manzan Allah suka wuce. Duka wannan ayoyi ne wanda shi Maisara, bawan ita Sayyidatuna Khadija, yana lura da wannan. Daman ta ce mishi tana so ya kawo mata duk wani rahoto akan manzon Allah, da duk bayan da suke tare ta ce ba ta son wani daga cikinsu ya wuce gaba a cikin wani al'amari ko magana ko aiki ya wuce gaban manzon Allah. Tana so dukansu zama masu da'a wa duk abin da ya ce, shine yanzu amininta a dukiya. To duk shi Maisara yana ganin wannan abubuwa, duk yana gani, yana ɗaukar rahoto. Har aka je aka yi kasuwanci, aka dawo. An ce ita sai tana aka je ta nemi Maisara ya bata bayani, inda ya rinka mata bayani, ya ce ai bayani akan Muhammad, ya ce to ba wanda zai iya miki bayani gaskiya. Ya ce ni ma kawai sai dai na miki abin da na iya riƙewa. Ya ce mata duk komai nashi daban ne, komai nashi Allah yana tare da shi, komai da yake yi Ubangijin sama yana tare da shi. Ya rinka faɗa mata abubuwa da suka rinka Abu Jahal da makiya suka rinka yi, amma sai Allah ya kare shi, da kuma irin wato riba, irin kasuwanci da manzan Allah ya yi har ya zama an samu riba ninkin ba ninki da makamantansu haka. Wanda wannan an ce ta tambayi manzan Allah, manzan Allah sai yana mata bayanin filla-filla, mun tafi da kaya kaza, mun sayar da su akan kuɗi kaza, mun kuma so abu kaza da sauransu haka. To duka wannan sai ya ta ƙara samun yaƙini akan al'amarin manzan Allah. Wannan ya sanya da kanta ita ta nemi manzan Allah ya aure ta. Kuma kamar yadda muka sani, wanda yake tabbatacce, Khadija ba ta taɓa yin wani aure ba in ba da manzan Allah ba, kamar yadda manzan Allah bai taɓa aure ba in ba da Khadija ba, ita ce farkon matansa. Duk da yake na'am, tarihi ya tabbatar cewa ta girme shi da wani shekaru, amma shine mijinta na farko, ba kamar yadda wani suke nuna cewa a bazawara wai ya aure ta ba. Lalle ba haka ba ne. Ita Khadija a budurwa ya aure ta, kuma ita ta kasance rayuwanta ga baki ɗaya ta narke wajen soyayya ga shi manzan Allah. Na kama lokacin da ta aure shi, dukiyanta da take da shi ga baki ɗaya ta ce ta mallaka masa duk yadda yake so ya sarrafa. Wannan tun kafin a aiko manzan Allah, tun kafin a yi wa manzan Allah wahayi. Tarihi ya tabbatar da cewa sun haifi 'ya'ya tare da manzan Allah, kama akwai ainihin Qasim da Ɗahir ko Ɗayyib, sannan akwai a Ruqayya da Ummu Kulsum, sannan kuma akwai ita Sayyidatuna Fadima as-Siddiqa Az-Zahra. Wannan suna daga cikin 'ya'ya na isa Sayyidatuna Khadija wacce yake ta haifa wa manzan Allah. Duk da yake wa'yancan ba su rayu rayuwa mai tsayi ba. An ce kamar lokacin da ta haifi shi Ƙasim, wanda ya yi kama da manzan Allah, kuma sai Allah ta'ala ya karɓi ransa. An ce hankalin Khadija ya tashi har ta zo tana kuka.
Manzo Allah ya same ta yake cewa, me yasa kike kuka? Sai ta ce, ai wannan hawaye ne da yake zubowa saboda rashin wannan ɗana mu, wanda gashi ta yi bayani yadda ya kama da manzon Allah da sauransu, tana fatan ya zamo ga wani ɗansu ya taso a gaba gare su tare da manzon Allah, wanda mun sa a wancan zamanin jahiliya yadda ake kyaman 'ya'ya mata, ana alfahari da 'ya'ya maza ne. Sai manzon Allah ya faɗa mata wani magana wanda kuma bushara ne ga dukkan muminai ila yawmil qiyama. Manzo Allah ya ce mata, ba za ki yi farin ciki ba a ce ran tashin alkiyama ki tashi ki gan shi a ƙofar aljanna, ya zamo ba zai shiga aljanna ba sai ya shiga tare da ke? Sai na Khadija ita ce ta yarda da wannan, tana murna da haka. Sai ce to wannan haka duk wani mumini wanda ya zamo cewa an jarabce shi da rasa masoyinsa, ya yi haƙuri, ya yi ihtisabin lada a wurin Allah, to zai zamo wannan ɗan da ka rasa ba zai yarda ya shiga aljanna ba sai yana tare da kai. Wato zai zamo kaman ya cece ka kenan. Wannan kaman bushara ne ga dukkan wanda suka rasa 'ya'yansu suna ƙanana. To sai da tana Khadija, kamar yadda muka sani, Allah ta'ala ya mata baiwa da falala wanda yake a cikin mata na duniya tana daga cikin mata guda huɗu da Allah ta'ala ya keɓe su da daraja. Kamar yadda ya zo a ruwa ya cewa Allah ya zaɓi mata guda huɗu ya fifita su akan mata na duniya. Akwai ita Asiya da ainihin Maryam, sai ita Sayyidatuna Khadija, sai Fatimatu bintu Muhammad. Wannan suna daga cikin mateku wanda Allah ta'ala ya zaɓa ya fifita su. Har manzon Allah yana cewa Sayyidatu Khadija ita ce shugaban matan zamaninta. A zamaninta babu wata mace wacce ta kai ta daraja da matsayi. Kuma daman tun kafin mata auri manzon Allah, Laraba sun ittifaqi babu wata mace karimiya a fifa kamar sai da a ɗahira kamar sai da Khadija. Shi ya sanya ma da yawa manya-manya sun nemi su aure ta, amma ba ta yarda da ta auri kowa ba sai Muhammad Rasulullah. To kuma Allah ta'ala ya tabbatar mata da wannan matsayin saboda tsarkakar ruhinta da tsarkaka na zuciya da ayyukanta da ɗabi'unta kyawawa. Ya zama cewa Allah ta'ala ya sanya ta daga cikin mata waɗanda yake kammalallu, kamar yadda asalin hadisin cewa mazaje da yawa sun kammala, amma daga mata, mata huɗu ne. Mata hudun nan su ne ita Asiya imratu Fir'aun, sai ita Maryam mahaifiya ga Annabi Isa, sai ita kuma Sayyidatuna Khadija, sai kuma diyarta Fatimatu Zahra. Wannan kaɗai ya isa ka gane matsayi da daraja da kususiya na ita Sayyidatuna Khadija wanda Allah ta'ala ya mata. Tana daga cikin mata wanda Allah ya zaɓa. Saboda a duk matan Annabi babu wacce yake mafi alkhairi wacce Allah ta'ala ya zaɓe ta ya fifita ta kamar ita Sayyidatuna Al-Khadijatu Al-Kubra. Ita Sayyidatuna Khadija ita ce shugaban mata gabaki ɗaya, ba kawai matan Annabi ba, tana ga cikin shugaban mata muminai wanda Allah ta'ala ya ba su wannan matsayi ɗin. Sannan kuma za mu ga daga cikin kususiyanta, ita ce farkon mace da ta soma imani da Allah, ita ce farkon mace da ta soma furuci da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ita ce Sayyidatuna Khadija, ita ce farkon mace da ta soma yin sallah. Sannan kuma Sayyidatuna Khadija ita ce farkon mace da ta soma infaki da dukiyanta a cikin wannan addinin. Har manzon Allah yana bayani cewa dukiyan Sayyidatuna Khadija Da ainihin kariya da Abu Ɗalib ya rinƙa masa, to suna daga cikin abin da suka haɓaka wannan addini, suka kare wannan addini har ya zamo cewa yawansu. Daga baya kuma Ali bin Abi Talib takwabinsa ya zamo garkuwa ga shi wannan addini. Daga wannan dai yana ga cikin kususiya na ita Sayyidatuna Khadija. Sannan har ila yau Sayyidatuna Khadija a cikin matan Annabi ita ce kadai wanda Allah ta'ala ya mata baiwa da haihuwan 'ya'ya tare da manzan Allah, sai Sayyidatuna Mariya Alkibdiya, wacce yake ta haifi Ibrahim Mu'azzam, wanda shi ma bai jima ba a duniya, shekara ɗaya ne da wasu watanni Allah ya masa rasuwa, wanda duk sauran matan Annabi ba su haihu tare da shi ba, amma ita Sayyidatuna Khadija Allah ta'ala ya mata baiwa da haihuwa tare da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam da wannan 'ya'ya. Har ma lokacin da ainihin manzan Allah ya ji murya daga cikin murya na ƙawayen Khadija, sai ya zamo yana ambatanta ambato na yabo da roƙon mata gafara, wanda ya sanya Ummul Mu'mina Aisha tana wajen, ita ce, kana yawan ambatan wannan tsohuwa, alhali Allah ya canza maka da wata wanda yake ba ita ba. An ce Ummul Mu'mina Aisha take cewa ba ta taba ganin fushin manzan Allah kamar wannan ranan ba. Manzan Allah ya ce, la wallahi, Allah bai canza mun wata mata mafi alkhairi da Khadija ba. A cikin duk mata na babu wata mata mafi alkhairi kamar Khadija, domin ta yi imani da ni a lokacin da mutane suka juya mun baya, ta gazgata ni a lokacin da mutane suka ƙaryata ni, sannan ta sadaukar da dukiyanta a lokacin da mutane suka haramta mun dukiyansu, sannan kuma Allah ya azurta ni da ita da 'ya'ya wanda yake sauran mata na ba samu wannan ba. An ce Ummul Mu'mina Aisha ta ce tun daga ranan ba ta sake yin wani abu ko magana na soka ga ita Sayyidatuna Khadija ba. Sai zama tun daga ranar da ta fahimci lalle in ta yi wani abu makamancin wannan to za ta ga fushin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya zama ba ta sake wani abu makamancin wannan ba. To ya isa Sayyidatuna Khadija matsayi da daraja abin alfahari a duniya da lahira, haihuwan Fadimatu Zahara salamullahi alaiha. Ya isa Sayyidatuna Khadija matsayi na daraja da falala abin alfahari a duniya da lahira, kasantuwan a'immatu Ahlul Bait, khalifofin manzon Allah su 11 duk daga cikin jikokinta ne, 'ya'yanta ne. Wannan kaɗai ya isa ka gane, mu gane matsayi da daraja da Allah ta'ala ya wa ita wannan baiwa wacce ta zama uwar gida ga manzan Allah. To bayan wannan Allah subhanahu wata'ala ya keɓe ta da keɓuwa na musamman, wanda ya aiko mala'ika Jibrilu da saƙo na musamman ga ita Khadija. An ce lokacin da ya zo wurin manzan Allah sai ya ce, ina ka Khadija? Sai manzan Allah ya ce, ai bata nan. Sai ya ce, to Allah ya aiko da saƙo gare ta cewa Allah yana mata sallama, daka manzan Allah ya isar da sallaman Allah gare ta, kuma shi ma yana mata sallama. Sannan kuma Allah ya ce a yi mata bushara da gida na musamman a gidan aljanna, wanda aka siffanta gidan da irin adon da ke gidan da makamantansu. Suna nan sai ga Sayyidatuna Khadija ta zo da kwanan abinci, ta fito za ta zo wurin manzo Allah. Nan mala'ika Jibril yake cewa, to ai ga ta nan ma tana ɗauke da abinci za ta kawo maka ya Rasulullah, ka isar mata da gaisuwa na da kuma gaisuwa daga Allah. Inda tana zuwa manzo Allah ya faɗa mata cewa ga saƙo da mala'ika Jibrilu yake faɗa mishi cewa Allah yana miki sallama, kuma shi ma Jibrilu ya ce yana miki sallama kuma yana miki bushara da aljanna da Allah ta'ala ya tanadar miki.
Inda a wannan Sayyidatuna Khadija ta ce Allah shine assalam wa minhu salam wa ilaihi yaqudu salam, sannan wa alal Jibrilu assalam. Dan mala'ika Jibril yayi murna, yayi farin ciki bisa ga wannan haɗuwa da kuma isar da wannan sako. Da haka wannan shi kansa yana nuna hususiyar matsayi da daraja da Allah ta'ala ya yi wa ita Sayyidatuna Khadija salamullahi alaiha, wacce ta zamo uwa ga Fatimatu Zahara kuma ta zamo kaka ga a'immatu Ahlul Bait, wanda su ne ainihin gida wanda Allah ta'ala ya fifita su ya kuma tsarkake su. A duk matan annabi ba wanda aka mata irin wannan bushara kamar da aka yi wa Sayyidatuna Khadija. Da haka kamar yadda nace ba zan so na tsawaita ba na saboda lokaci da kuma mu muna kan hanya, za a ɗan yi haƙuri da 'yan wayannan kalmomi. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu daga cikin hakikatan masoya Sayyidatuna Khadija da mijinta da 'ya'yanta da sirikinta Ali bin Abi Talib. Dan har ya zo a hadisi na manzon Allah cewa hubbu Khadija wa Fatima bara'atu minan nar, cewa san Khadija da Fatima to bara'anta ne daga wuta, masoyinsu na haƙiƙa to ba shi ba wuta. To Allah ta'ala ya sanya mu daga cikin masoyinsu na haƙiƙa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.